Da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da bayani dangane da Binance. Idan ba a manta ba, na yi bayani sosai akan cewa Binance shi fa waje ne wanda ake trading. Yanda kuka gan shi da forex da sauransu, duk kusan abubuwan kusan iri ɗaya ne, sai dai shi wannan crypto trading ake yi ba currency ba. Kuma yanayin volatility ɗin shi ya bambanta da na crypto, da na currency, sorry. Kuma zai zamana cewa shi crypto bambancin shi da forex shine kuɗaɗen da ake zubawa crypto a forex ba a sa su a crypto, saboda kuɗaɗe ne na forex masu matuƙar yawa waɗanda kowa yana trading ɗinsu. But in crypto za ku ga yawancin traders ɗin government ba su cika shiga cikin abun ba, while forex gwamnati suna cikin shi da yawa. So now abin da nake so yanzu in yi magana a kai shi ne kan future trading ne da wasu coins da nake so in ba da secret kan abubuwan da ya kamata yanzu. For now mutane su je siya su yi holding ɗin shi for a very long time, da waɗanda kuma insha Allahu za su sa kai arziki nan gaba. Kafin ba za mu ɓata lokaci ba, kun san dai komai ba sai an gaya muku ba. Nan wajen deposit ne in ka je ka buɗe Binance account. Saboda for now zan yi tutorial ne based on tunda ku kun riga kun iya, kun san komai da komai mutanenmu. Zan yi bayani ne akan yanayin da abun yake. Kun ga wannan Binance coin ne wannan. Na zo na siye shi ne a cikin Binance Boss. Ina da wasu a cikin Trust Wallet masu matuƙar yawa. Kun ga ya koma dala 61. Wallahi yanda na sayi wannan a value ɗin shi lokacin da na siye shi, na siye shi ne akan naira, dollar, sorry, dollar, dala bai fi 35 ba ne ko wani abu. So in one week ya kai 61 US dollars. So haka kuɗaɗe suke. Akwai su ina nan da su barkatai a cikin Trust Wallet ɗina. Na riga na yi keeping ɗinsu. Binance sun bani guda 100, sannan na sai wasu, sannan akwai another platform da na ƙara siyan su, su ma na je na ajiye su. So nan guda 65 ne. Ina so in harhaɗa shi ya kai kusan guda irin 200,000 ɗin nan ko 100,000 ma ya ishe ni. So akwai wani secret da nake so in baku dangane da wannan Trust Wallet coin ɗin nan. Mutane da dama sun san Trust Wallet. Idan ka je Play Store kai searching Trust Wallet za ku gan shi, sai coin wanda more than 5 million users kai downloading ɗin shi. Kuma na sha bayani akan shi, ina fata an fahimta. So shi Trust Wallet, abin da mutane da dama ba su sani ba dangane da shi, Binance ne suka ƙirƙiri Trust Wallet, sannan kuma suka fitar da Trust Wallet coins. So Trust Wallet shi ma wani coin ne da aka fitar da shi wanda zai baka damar ka rinka siya da siyarwa na crypto market ɗinka like BNB. Kun ga BNB mun san cewa Binance coin ne, waɗanda suke trading, waɗanda suka san BNB sun san cewa BNB is a Binance coin. So BNB as of now nawa yake a market is about 50 US dollars. So me za mu expect akan Trust Wallet? Now it's not even $1. It's not even $1. Bari na je da ku zuwa ka market domin ku ga abin da nake so in faɗa muku. So ina shiga can nan trade ɗin ba a manta ba. Ina zuwa kan advance ko sai mu je mu neme shi. Bari ku ga price ɗin shi, Trust Wallet me suka haɗa shi. TWT BTC is okay, ko kuma TWT USDT, bari mu sa shi ko gani. So now kun ga abin da ke faruwa da market na, kun gani sabuwar kasuwa ce. In kuka duba za ku gani gaba ɗaya candle ɗinta kun ganta. High ɗin da ta taɓa zuwa shine 0.5, 0.5. So now what do you expect about this market? Muna reach, za mu yi reaching nan target ɗin mu shine 0.04. So now yana 0.03. Yanzu idan ka siya ko da na 500,000 ne ko na nawa ne dai, ba san dai yanayin abin da kake da shi. Wasu suna da dala 20 ne, wasu dala 50, wasu dala 100. Is okay. Za ka iya kai ko kuma za ki iya holding ɗin wannan coin ɗin. Wannan coin ne wanda zai ba da arziki idan har ka san abubuwan trading. In za ku sa kuɗi a Binance, saboda for now tunda Binance sun riga sun kawo Trust Wallet, before ba a iya siyan shi a Binance. So now Binance sun riga sun kawo wannan Trust Wallet ɗin. Yanda za ka yi ka sayi Trust Wallet coins shine za ka kai kuɗinka zuwa cikin Binance, kai transfer Ethereum ko kuma kai deposit ɗin kuɗinka. Duk dai na yi bayani sosai, za a bi bidiyoyi na na baya. Na yi bayani dangane da wannan abun matuƙa domin ku ga yadda abin yake. Now idan ya zo nan wajajen kun ga ai an ƙara samun alheri sosai da sosai. Kun ga yanayin market ɗin Dropping take, is going off. So kuma kun ka duba gaba ɗaya market ɗin, dawo da ku 15 minutes. Shi 15 minutes, saboda every 15 minutes candle yana faruwa, shi yasa za ku ga kasuwar ga yanda take. So duk da haka dai kasuwar tana muku nuni da cewa lallai lallai sabuwar kasuwa ce. Idan muka dawo 1 hour, sannan muka dawo 4 hour, kun gani ka sabuwar kasuwa ce. So nan wannan abun sai ya ci gaba da going, ya zo ya kulle nan, sannan mun ci gaba da tafiya wannan kasuwa. Insha Allah wannan kasuwa ce wacce za ta ba mu maƙudan kuɗaɗe waɗanda za ka iya samun millions of naira da ita in kana da kuɗi. Wanda ya sa irin 200,000, in Allah ya taimake shi, sai ga ya zo ya tashi da sama da miliyan 10 ko miliyan 20 cikin wani ƙanƙanin lokacin da bai gaza lissafi ba. So abin yana da kyau ka je ka sayi wannan coins ɗin ko kuma ki sayi wannan coins ɗin a holding ɗin shi. Idan kun shiga Binance, yana da kyau ku gane security ɗin Binance. A koda yaushe idan za ka sayi wannan coins ɗin, ya zama da cewa wallet ɗinka akwai security, suna da SMS authentication, suna da Google authentication, sannan suna da email authentication. Ya zama da cewa you have fully put all these things for security purposes. Ya zama da cewa ka riga ka sa su, waɗannan su za su baka damar wallet ɗinka ta zama ɓoyayya ajiyayya. Ga waɗanda suke VIP ɗin, already I have told them yadda za su rinka protecting wallet ɗinsu da sauransu, yadda ba za a je a yi hacking ɗinsu ba ko wani abu. So waje kamar Binance, in kuma ba ku yarda da Binance ba, ko kuma idan kun zo kun siya coins ɗin a Binance, za ku iya tura shi zuwa Trust Wallet naku. Trust Wallet is more safe than Binance, but to me I prefer Binance. Dalili shine a Binance ina trading, sannan kuma ina yin wasu abubuwan nawa. So wani lokacin na kan kawo coins ina zuwa Binance in zo in yi trading nashi ne as a future trading, in zo in yi trading ɗin shi domin in samu kuɗi a ɓangaren future trading. So wannan ma yana da matuƙar amfani. So tun da yanzu for now ba ku san security ɗin Binance ba, tun da baka cikin VIP nawa ko kuma ba ku riga kun yi register VIP nawa ba, ba lallai ba ne ku gane security, but you can still search about Binance security a Google naku. Za su ba ku instruction yadda za ku yi abin da waɗanda suke cikin VIP na already na riga na tura musu bidiyo regarding yadda za su rinka protecting abubuwansu da yadda za ki. So now na tabbatar da cewa ilimi abu ne mai amfani, kuma sannan yi ne sharing ɗin shi gare ku, ko ba ku ban kuɗi ba zan samu lada. So Trust Wallet, bari na faɗa muku wani secret waɗanda na sha faɗan dama a baya. A duk lokacin da za ka je ka buɗe Trust Wallet naka, idan ka shiga Google Play Store ka yi downloading Trust Wallet, suna ba da wasu digit guda 12. Write it down, ka yi write it down a paper naka, ka ɓoye sa inda ka san za ka yi accessing nasu. Ka ɓoye waɗannan 12 digit ɗin nan. Number one idan an baka shi apple ne, sai ka sa number one is apple, number two is kaza. Number two in net ne ko kuma in kitchen ne, in me, duk dai abin da suka samu a cikin wannan 12 digit ɗin nan, ka rubuta su accordingly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, sai ka rubuta su. Idan bayan ka rubuta waɗannan abubuwan, sai ka zo ka keeping ɗinsu, sai ka zo ka masu pasting ɗinsu lokacin wallet ɗinka. Wa'annan digit nan guda 12, kar ka sake ka ba wa kowa, ko da ɗan uwanka ne ko. Saboda with that digit, idan duk ko da turawa ne, saboda wasu mutanen na je na haɗu da wani ranar na ga yanayin da yake trading, na buɗe Trust Wallet ɗin shi, nake ce mai, "How far, na kuɗi a cikin Trust Wallet ɗinka?" Sai yake nuna min wai ya tura ma wani kamfani da ya musu, sun ce wai ya tura musu wannan digit ɗin na Trust Wallet ɗin su za su rinka sa mai kuɗi a Trust Wallet. Ku ji fa, wannan abu ne wanda kun san cewa no matter how ya je sa wasu manyan kuɗi a cikin account ɗin nan, zai ji an yi wiping ɗin wannan kuɗaɗen, an riga an ɗebe. Saboda with that 12 digits code za a iya accessing wallet ɗinka ba tare da ma ka sani ba, a cire ma duka kuɗaɗenka. So duk lokacin da ka buɗe wannan Trust Wallet ɗin, keep them with you, ka ɓoye su, ka ajiye su, ka tabbatar da cewa ka ɓoye su inda ba wanda ma ke iya ganin su, saboda duk wani trader wanda zai gan su zai iya accessing wallet ɗinka, ko da ko ɗaukan hoton wajen yayi ya ƙyale ka da su. So in za ku zo ku yi bayan ɗin shi, bayan kun turo USDT zuwa spot wallet ɗin ku, kun san dai spot wallet, kun gan shi nan, ku zo nan, ba zan ce ku transfer zuwa future trading ba, wato nan ne future, ban ce ba, kawai ku bar shi a Trust Wallet ɗin ku. Sai ku zo nan wajajen, wannan wajen, idan kun yi transfer USDT zuwa, kun gani Trust Wallet is the master, USDT is the second. Kun ga a nan za mu kiran shi base, wannan shine quote. In muka koma kan ɓangaren forex kenan, mun yi magana akan base and quoted currencies ko and quote currencies. So wannan shine zai zama base, wannan kuma quote. So for now, as for now, tunda shine base ɗin, kun ga ba zai zama da cewa USDT shine base ba, saboda in USDT ya zo base, wannan ya zo wannan, I still za ku ga kasuwa gaba ɗaya ta yi down ne, saboda USDT is the master, zai ya fi wato Trust Wallet ƙarfi. So za ku gan shi is down har sai Trust Wallet shi ya appreciate. So now idan za ka iya za ka gan shi a nan wajen inda available kenan na Trust Wallet wannan USDT. So now tunda dai muna Trust Wallet 165 ne USDT kuma ga abin da ya rage. To now idan ka turo kuɗin ka, za ka gan shi USDT ne available a farko a saman nan. To in ka gan shi a nan wajen ko ka gan shi a ƙasan nan ma is okay. Yanayin da algorithm ɗin su ne yake aiki. To sai ka zo nan wajajen, wato nan market ɗin, sai ka zo ka danna. Kun ga nan wajajen, in kana kan kwamfuta ne, in ma akan waya ne, duk option ɗin duk ɗaya ne, za ka ja shi ya tafi 100% gaba ɗaya na kuɗin kake so ka siya. Sai ka zai faɗa ma adadin. Kun ga muna kan buy kuma mun ce USDT ne ko buy Trust. Kun gani a nan ma ƙasa ne ya sa muku buy Trust Wallet, sai ka sa 100%, sai ka danna OK kamar haka. Kun gani order failed, the value must be at least 0.10. Tunda ni ai bai kai 0.10, in ka duba 0.101 ne, bai kai 0.10 ba, wanda zai iya ka zai bani damar in siya wannan abu. In kana so ka tabbatar da sai da 0.10 shine wajen nan wajajen, ga su nan ku gani, ga buyers nan 0.36 worth of yanzu price ɗin yana kan 0.36. Yadda mutane ke siya, wannan masu siya ne, waɗannan kuma masu saidawa. Ina fata an fahimta. Always abin da ka gani a blue shine masu siya, waɗannan kuma masu wanda ka gani a red shine masu saidawa. To kun gani masu gudu, wani yana neman zai sai guda 90,000, 19,468 worth of it. Kun gani a total wannan ɗin value ɗinsu waɗanda suke so su abin nan 7,000. Kun gani duk nan za ku ga ana ta trading ɗin shi ne. So ni ma idan da a ce zan turo wani coin, so zan iya zuwa, in ka so za ka iya limit. Limit kuma na faɗa muku bayani akan limit. Kun ga current price ɗin shi, kun ga gashi nan 3689, kuma wannan zai sa 3766. So in ka sa limit ɗin nan, to in price ɗin yayi down zuwa according to this number, automatic zai ma buy ɗin shi. In kana so ka yi amfani da 100% ɗin kuɗin da ka shigo da shi, wato USDT ɗinka, a bar shi ka sa $100, sai ka zo ka danna. In 50% ɗin shi ne, za ku ga percentage ɗin ga shi nan a ƙasa yana tafiya 10%, 25%. A kun gani ne ya tsaya 50%. In kana so 50 ya ɗiba ma 50% ɗin USDT ɗinka ya sai ma Trust Wallet, za ka yi barin shi a wannan. In 100% ne, ka taɓa shi zuwa 100%, sai ya siyan ma shi akan 100%. So bayan ka yi haka, sai ka danna buy. So order ka za ta zo nan wajajen. Idan wannan abun ya yi dropping ya zo daidai da wannan price ɗin, automatic zai ma buy ɗin wannan abun, zai shigar da kai kasuwa a nan wajajen, zai zo ya nemi waɗanda suka sa pending order, su kuma za su siya a wannan price ɗin da ka sa. Mutane ne ga su nan waɗanda kai ba za ka gansu ba, but suna nan da yawa. Kowa yana kan kwamfutar shi yana neman kuɗi kamar mu haka. Ko da yaushe muna kan kwamfuta muna neman arzikin mu. So now bayan ka yi place wannan order ɗin, automatic zai zo ya ma trigger a nan wajajen. Kun ga trigger condition, kun gani za ka iya kai cancel ɗin shi. Kun gani abin da muke kira trigger ɗin, na faɗi yaren shi ne a na trading language. So bayan ka sa, zai yi pending order ɗin shi, zai gaba. Sannan kuma kana so ka sai ma kasuwa a yanzu yanzu, shine ce muku shine market order. So sai ka zo ka danna 100% ko 50% ɗin kuɗinka, ka mai da shi zuwa zai siyan ma shi a current price ɗin shi, shine 0.3722. Kun gani da yake kasuwa tana ƙasa, 3718, kun ga nan ma 3718. So haka kasuwar take tafiya ta Trust Wallet. Akwai wasu coins da dama waɗanda zan ba ku signal ɗinsu waɗanda ya kamata ku siya. Already wasu abokanai na ba su signal ɗinta tun tana nan wajajen, sun yi buy kuma gashi ta tafi da su cikin profit. So now kuma insha Allah gashi nan na faɗa muku lalle a ci kasuwar nan da ku kafin ta kai nan wajajen. I will try to upload this video as soon as possible yadda za ku same shi nan da nan domin ku taking advantage ɗin wannan kasuwa. Da wannan nake cewa sai anjima. In wannan ne shigowanka na farko na channel, lalle kai likes na wannan bidiyo ɗin, domin yin likes ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Sannan ku yi comment da tambayoyinku, insha Allah I will be glad to assist you with that. Thank you very much. Goodbye.